Assalamu alaikum rahmatullah jama'a jihar Bauchi mai albarka. SP Nafi Habib sunana, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi. A yanzu ga mu a ƙauyen Shadawanka da ke cikin ƙaramar hukumar Bauchi, wato Metro, can bayan ne sosai a daji, inda muka zo ceto wani matashi, wani bawan Allah da baban shi aka ce ya rufe shi, ya ɗaure shi har tsawon shekara 17.
Bauchi.
A yanzu ina tare da mai gida, ya sunanka?
Sunana Muhammadu Kabiru.
Malam Muhammadu Kabiru.
Sarkin Shadawanka.
Sarkin Shadawanka, ranka daɗe, barka dai. Ka ji abin da ya kawo mu. Ko kana da masaniya da wannan abun da aka ce cikin mutanen garinka wani ya ɗaure ɗan shi shekara 17?
Lallai ina da masaniya, ranka daɗe. Saboda wannan yaron ciwon nan ya same shi tun yana secondary school.
A kan ciwo ne ya ɗaure shi?
Eh.
Wani irin ciwo ne?
A yana makaranta ne, cikin yana zuwa karatu, wai kamar yadda bayanai ya fito daga bakin yaron, wai 'yan secret society ne suke jan shi domin ya shiga ƙungiyarsu. To bai samu ya shiga a wannan lokacin ba, shi kenan barin makarantansa dalilin haɗuwansa da wannan ciwo ke.
To kana ganin nan kaɗe wannan shine abun da ya fi dace baban, matakin da ya fi dace baban ya ɗauka, kasancewa akwai asibitota masu kula da masu taɓin hankali da sauran rashin lafiya?
Gaskiya bai haka ba ya dace ba.
To a matsayin ku na masu gari, kun taɓa ba shi shawarar cewa hakan bai dace ba?
Lalle mun ba shi shawari.
Amma bai ji ba.
Bai ji ba.
To godiya muke, ranka ya daɗe. A halin yanzu wannan shine gidan, ga mu nan za mu shiga don gane ma idonmu.
Gaskiya ga abin da ya dama muka duba muka zo kai.
Wannan shine, ok, na ɗauka ma ko matashi ne, ashe ya ɗan manyanta shi ma. Ɗakin shi kenan da kututturen da aka ɗaure shi, ga sarƙar nan, yana tsirara ne ma, jikin shi ya emaciating, za ku gan shi kamar ƙwarangal, amma ba za mu so mu nuna yanayin shi ba.
28,000.
Wannan shine kan bawan Allah baban gida da yake shekara sama da 11 a ɗaure a gidan mahaifinsa da ke ƙauyen Shadawanka. Kamar yadda na bayyana muku a baya, ya rame matuƙar ramewa. Yanzu muna tare da DPO don ɗaukan shi a je kai shi asibiti kuma ci gaba da bincike. Baba, ya sunanka?
Muhammad Lawal.
Muhammad Lawal, shekarunka nawa?
72.
72. Matanka nawa?
Biyu.
‘Ya'yanka nawa?
10.
To gashi mun samu labarin cewa ka ɗaura ɗanka sama da shekara 10 yana ɗaure. A kan wani dalili ne? Ga mu a cikin ɗakin shi.
Dalili kenan da muka rabu da uwar shi, sai ta ce ma yaran duk su rabu da ni, kar su mun aiki ma na gona. Shi wannan ɗin kuma daga baya ta ce a sai da awaki a bashi kuɗin ya kama kasuwanci. Da awaki muka shiga keke napep, muka je muka shiga mota kai.
A taƙaice muke so, ba awaki ko rabuwa da maman shi ba, menene dalilin da ya sa aka yi mai wannan ɗaurin?
Dalilin sa aka mai wannan ɗauri, da kuɗin da keken da kayan aka sace, shi kenan sai yana zage-zage, ɓarauniya, ɓarauniya. Sai ran da ba waɗannan na wuce, sai aka gan shi yana tsince-tsincen takardu. Na ce, "Baban gida?" Aka ce, na ce to sai da ya dawo gida, na ce, "Mu je ka gwada min inda kake kasuwancin nan." Mun je gun wani, su ce su ba su taɓa ganin sa ba. Ya ce can ne. Mu je, su ce su ba taɓa ganin sa ba.
To rasa dukiyar ne ya sa aka ɗaure shi ko hauka yayi?
A'a, kan ne ya, a yana faɗan ɓarauniya, ɓarauniya, wani kaman kayan da aka sace. Shi ya kawo masa kaman ɗan juyewan kai. Ka fahimce ni?
Na fahimce ka.
Yawwa. To shi ne muna magani, muna magani. Sai abin ya lafa. Har an kunce shi ma yana fita. Masa sabon kaya. To da abin ya dawo gaba ɗaya kuma, in ya je kasuwa gun su uba sai ya kama fashe kwalaben mai da suke aunawa.
So a taƙaice dai dalilin ɗaure shi kenan cewa ya taɓu.
Yawwa, kansa Yawwa, kansa ya
To amma nan baba, kai likita ne nan asibiti ne na marasa lafiya ko mahaukata?
Ito ni ba na likita ba, na mahaukata ba ne.
Kuma nan ba asibiti ba ne.
Ina jinya na gargajiya. Da na zo na haɗa magani ana bai ana masa, to sai abin ya faɗa.
To amma baba, nan ne ya kamata ka aje shi ko asibiti ya kamata ka yi shi?
To inda na yi kure kenan, abinda kuma ya sa ne haka, uwar ce kawai in na ce ta zo fa a nemi magani mai yaron nan, sai ta ki.
To dan me za ta zo? Ba ku tare da ita. In wani abu ya faru da kai dole ko ɗanta, dole sai ta dawo an jinyan ɗanta da shi ko an nema mashi magani tare.
To ranka dai ne.
Kaga wannan ba dalili ba ne. Sannan kuma ya warke shekara 10 ɗin da yake ɗaure a nan?
A bai warke ba.
Ba asibiti ya kamata a kai shi ba? In ma na gargajiya ne, akwai wanda su aikin su kenan, gidan mahaukata ko gidan masu taɓin hankali ko masu rashin lafiya ko iskoki.
Haka yake.
To me dalilin aje shi nan ba a kai shi asibiti ba da aka fahimci ya samu taɓin hankali?
To ka san ɗan mutum ajizi ne.
Ajizanci har na shekara 10.
Abin da uwar take mini ya ɗaga mun hankali.
Ita ke cewa kar ka kai shi magani ko ka kai shi asibiti?
To ta Ta ce ma yayunsa mai da ƙannansa su bar kashe kuɗi, kuɗi zai kare a kan jinyan Babangida. To da
Shi ne ai kuɗin da ake cewa ba kashe zai kare, da an yi amfani da shi wajen jinyan shi a inda ya dace, asibiti, za a kashe mayan wannan kuɗin?
To ranka dai da ba da kuɗi yanzu da ganin nan naira 200 ne.
Shi ne A shekara 10 ɗin ai kuɗi ake kashewa ana jinya, har maman shi kace ta ce a daina kashe kuɗi kar ya ƙare.
Kwarai.
Shi ne nace idan an kai shi inda ya dace, wurin magani da ya dace a asibiti ko wani wuri, ai ba ma za a daɗe ana kashe kuɗin haka ba.
Haka ne, ranka.
Sannan kuma kana biye ma abin da ya faru tsakanin shi da ka da maman shi, ka ce ta ɗaga ma hankali, shi isa kan haka sai a ɗaure shi nan, ga ruwa, damina, komai nan yake samun shi, ba ƙofa, ga iska, ga ba isa cin abinci, ba lafiya, ba kaza, kaga kan shi kaman ya haife ka.
Haka yake.
So wani kira za ka yi ga masu aikata ma 'ya'yansu irin wannan?
Sun yi laifi.
Eh, wani kira za ka yi da su? Ka yi nadamun yin aikata wannan koya?
A na yi.
Ya kamata a ce ɗanka yana takarar ɗan majalisa ne a zaɓen tun shekara ta 2027 da ake karatu, amma kaga yadda rayuwar shi aka mai da ita. Mun gode. To baba, a tsayin lokacin nan da aka ta ɗaure shi nan, yana samun yin ibada kuwa?
Eh, da kan yana yi. Ya ci
Ba maganan da ba, sauran lokutan ya shekaru duk ya
A gaskiya baya son sallah.
To kaga yana cikin wasu haƙoƙan shi da aka shiga ciki wanda da a muna ganin mahaukata da ke yawo a gari kuma haka suna yin sallah, suna yin abubuwa na rayuwa wanda suka fi shi hauka ma in haukan ne. So jama'a, yanda ta kaya kenan tsakaninmu da wannan bawan Allah, baban shi da shi kan shi. Allah ya sauke. Da fatan iyaye za mu ke lura mu daina ɗaukar mutane kamar dabbobi ko dabba. Ba wanda zai ce gashi yana da dabban da ya ɗaure ta shekaru 10 kaza, zai zama ko kayanka ko ka sayar kayi amfani. Kuma 'yan sanda ta jihar Bauchi ƙarshen jagorancin CP Sani Marwa Aliyu Amina PSC Daga za a ɗau matakin da ya dace in Allah yadda kan wani al'amari. Malam Babangida, yau ga ka waje kana shan iska. Eh? Shekaran ka nawa rabonka da ka fito waje ka sha iska haka? Eh? Ka manta shekaru. To ya ka ji da ka fito ka sha iska haka ka ga duniya? Hmm? Ka ji daɗi? Ka ji daɗi sosai? To wani godiya za ka ma abokanka 'yan sanda da suka zo suka fito da kai yau ka sha iska bayan shekaru da dama? Hmm? Eh, Malam Babangida, yi magana mana, kana jin kunya na ne? Mu gaisa. To wani godiya za ka ma 'yan sanda? Ka ji daɗi ko? To wani godiya za ka yi ma 'yan sanda sun fito da kai yanzu ka sha iska bayan shekaru? Ga ni jami'in hulɗa da jama'a nuna 'yan sanda, ga DPO da ya zo cetonka, CSP Holman Simon, za kuma ya kai ka asibiti don a ma magani jikinka ya dawo. Wani godiya za ka yi ma 'yan sanda? To Allah ƙara lafiya.
Ya ce ya gode.
Ya ce ya gode.